Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Litinin 19 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 9 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya yi gargaɗin cewa kusan bindigogi miliyan 200 ne ke yaɗuwa a Najeriya. Gwamna Sani ya bayyana haka ne a wata hira da gidan talabijin na Channels TV Siyasar Lahadi. Ya ce yawaitar bindigogi ne ke haddasa taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, inda ya kira da a sake duba dokar mallakar bindiga a Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta ce yunƙurin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi na lalata tsarin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje ya ci tura, inda ta ce a halin yanzu Babban Bankin Najeriya CBN na aiwatar da tsare-tsare na daidaita darajar Naira. Atiku ya ce tsarin forex na gwamnatin yanzu ya gaza saboda an yi gaggawar haɗa shi ba tare da tuntuɓar masu ruwa da tsaki ba. An kashe sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Filato, Silvanus Namang, a garin Pankshin da ke ƙaramar hukumar Pankshin. An harbe Namang, tsohon daraktan a gidan rediyon tarayyar Najeriya FRCN, da misalin ƙarfe 8 na dare ranar Asabar a wani wurin shaƙatawa da ake kira Sunny Best Joint. Bankin Raya Afirka AfDB ya bayyana damuwarsa kan cewa tashin farashin man fetur da sauran kayayyaki na iya haifar da tada zaune tsaye a Najeriya. AfDB ya faɗa da wannan gargaɗin a cikin ayyukanta na tattalin arziki da kuma hasashen shekarar 2024, inda ta yi hasashen tattalin arzikin Afirka zai bunƙasa sama da kashi 3.2 cikin ɗari da aka rubuta shekarar 2023. Jami'an rundunar 'yan sandan Lagos sun kama wasu mutane huɗu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne da 'yan fashi da makami da aka ce sun addabi yankunan Ijora Badia da Abule Ado na jihar, waɗanda ake zargin Mayowa Shitu 29, Jamiu Alarafe 26, Bashiru Mansuru 29 da Lekon Akintunde mai shekaru 29. An kama su ne a ranar 16 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 8 na safe ta hannun jami'in rundunar 'yan sandan. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Najeriya da Brazil, ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka da Amurka ta Kudu, sun amince da zurfafa dangantakarsu ta tattalin arziki. Ƙasashen biyu sun bayyana aniyarsu ne a ganawar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva a gefen taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da ke gudana a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. An baiwa 'yan kasuwa da ke shahararriyar kasuwar ƙauyen Mafel da ke ƙaramar hukumar Bwari ta babban birnin tarayya wa'adin mako guda da su bar wani sashe na kasuwar da aka keɓe domin ajiye motoci da asibitoci da kashe gobara da ofisoshin 'yan sanda. Jami'an hukumar Task Force FCT da kuma majalisar ƙaramar hukumar Bwari ne suka bayar da sanarwa ƙarshen mako lokacin da suka ziyarci kasuwar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Mohammed Idris a jiya ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai yi murabus ba ta kowace hanya. Ya ce ya kamata jam'iyyar PDP gwamnoni su halaka tunanin shugaban ƙasa ya yi murabus. Ministan ya bayyana kiran na gwamnoni a matsayin karkatar da waɗanda ya kamata su marawa shugaban ƙasa baya. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Ebonyi ta ce zazzaɓin Lassa ya kashe mutane 10 a jihar tsakanin 4 ga watan Janairu zuwa 16 ga watan Fabrairu. Jami'in lura da cututtuka na ma'aikatar Samson Orogun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abakaliki. Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso ya bayyana aikinsa a matsayin na biyu mafi wahala a duniya. Wannan shi ne kamar yadda ya ce garambawul na gwamnatin tarayya da sauran ayyukan da ake yi suna samun sakamako.
Cardoso ya yi magana ne a ranar Lahadi a Abuja a wajen buɗe taron farko na taron Bishop-Bishop Katolika na Najeriya CBCN na 2024. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.